Wannan batu, tun da akwai wani bayanai da a baya-bayan nan aka kawo maka wata ziyara daga can jihar Katsina, duk da kasancewar ba jihar ka bace ba.
Gaskiya ne.
Amma bayan wayannan baƙi sun kawo ziyara, sun kuma taho da wata doguwar takarda da suke koken cewar ya kamata ka yi kira akan hanyar su da ta ke jihar da ake aiki kuma, amma aikin yana tafiyar wahainiya. Akwai mutanen ƙaramar hukumar Malumfashi, akwai na Ƙanƙara, akwai na Safana, akwai na Batsari, akwai na Dutsin Ma, akwai na Kurfi, akwai na Ɗan Musa, akwai na Ɓatagarawa, akwai ma na Katsina da na Jibiya. Sun suka rubuto wannan doguwar takarda kuma suke buƙatar akan kai kira domin su samu mafita a daidai wannan lokaci da ake samun ruwan sama, wanda kowa ya san yanayin yadda hanyoyi suke kasancewa, hususan ma masu kyan, balantana kuma waɗanda ake yin aiki a kansu.
Wallahi ka san su waɗannan bayan Allah da suka zo suka same ni, ka san ni mutum ne mai kula da kukan talaka, saboda na riga na san menene talauci, na taso kuma a cikinsu. To da suka same ni, hanyar da kamar rarraba ta tashi kusan sai da kusan ta dangana ma har Nijar. Kuma hanya ce wanda da aka tashi council meeting, kusan hanyoyi ne wajen guda 20 da wani abu aka yi approval ɗinsu. Bayan an yi kuma, ita ce hanya ma mafi tsokar kuɗi na kwangila saboda tsayinta, ta kai wajen kilomita 100 da wani abu. To amma abin mamaki, gashi an fara aikin wajen wata 3, amma marasa kishin Katsina sai suka waye gari, saboda suna da dangantaka da shi mai girma shugaban ƙasa, sai suka ce wannan hanya ai akwai darakta ma a cikin kamfanin ɗan Katsina kuma ɗan PDP ne. Kaga akwai rashin tunani, saboda idan ka duba 'yan PDP sun ba mu gudunmawa a zaɓe. Wannan kusan gudunmawar da suka ba mu ita sa Bola Tinubu ya zama shugaban ƙasa. Yau idan ka duba Wike, tsohon gwamna na Rivers, ya ba mu gudunmawa, yau kuma gashi minista ne a cikin jama'iyyar APC, wannan har yanzu kuma ina cikin PDP bai fita ba. To amma sai ya zama ina kira ga mai girma gwamnan Katsina, duk abin da zai zo na game da ci gaban Katsina, na tabbata za ka so shi. Ana raɗe raɗin cewa kai ma da sa hannunka a cikin dakatar da wannan aiki. Sannan akwai wannan wane ne, Masari, shi ma, amma ba tsohon gwamna ba, Masari wannan yake yaron Ahmad Bola Tinubu, shi ma ana zarginsa da ruwa da tsaki akan dakatar da wannan aiki. To kaga wannan rashin kishi ne. Ko da idan akwai darakta na ɗan PDP, ai ɗan PDP a gwamnatin Ahmad Bola Tinubu yancacce ne. Kuma a matsayinsa na ɗan Najeriya, kamfani na Najeriya, babu abin da ba za a bashi kwangila ba idan ya cika ƙa'idoji na bada kwangila. A za ka ga cewa ga kamfanoni na ƙasashen waje suna zuwa kuma suna kwangilar. Julius Berger ɗin ai za ka ga cewa kamfani ne na Germany da sauransu, gashi nan kuma a ba su aiki, saboda ai ba tsarin ƙasa da ƙasa ne ba ka ce ba za ka ba ɗan ƙasashen waje aiki ba, tun da gasu nan sun zo suna kafa kamfanoni da sauransu. To amma abin sai ya zama, ni abin da nake tunani, akwai hassada. Kuma banda abinsu, mu muna neman ƙaruwa. Kuma wanda suke cewa darakta ne a kamfanin, babban ne a PDP. Mu da za mu daɗaɗa masa don mu farauto shi shigo cikin APC, tunda muna da buƙatar irinsu.
Ka tabbatar kenan ɗan jam'iyyar PDP ne?
A'a, na ce maka ko da ɗan jam'iyyar PDP ne, ne maka magana da maganar Wike. Ai ɗan PDP ne har yanzu, kuma ɗan PDP ne. Kuma gashi nan yana ba mu gudunmawa. A shekarun nan babu wannan ike aiki a Abuja babu dare babu rana irin Wike. Ya canza mata alƙibla gaba ɗaya.
A yanzu.
A yanzu ka je Abuja ka gani. Sai kuma a ce ba mu ƙari da shi ba. To wannan babban kifi yanzu da ake cewa darakta ne, idan Allah ya taimake mu muka kama shi, Ahmad Bola Tinubu ba shi da matsala a North West. Kuma wannan hanyar Mutanen Sokoto suna amfanarta, mutanen Zamfara suna amfanarta, mutanen Kebbi suna amfanarta, za ta huce har Nijar. In ka ga yadda aka ringa addu'a, Sarkin Katsina ya ringa wa Bola Tinubu addu'a, talakawa suka fito, mata suna guda suna ayyariri na yi Bola Tinubu za mu zaɓa 2027. Mazan kuma suna mu ma shi za mu zaɓa 2027 saboda ya fito da mu daga cikin ƙangin wahala. Sama da shekara 20 da wani abu hanyar nan ba a kula da ita ba. Amma Ahmad Bola Tinubu da ya hau ya ba da ita. Amma shi ministan David wa ike wahi ike ne ko wane ne, zaka ga cewa bai da kishi. Na farko dai ɗan kudu ne. Akwai kamfanoni da yawa da aka yi approval ɗin wannan aikin, aka ba su na hanyoyi, amma saboda ana zargin suna da dangantaka da shi, galibi ana zargin na abokansa ne, su duk sun je suna yi, ba a tsai da su ba saboda kamfanoni ne na kudu. Kaga kenan ina kawo cikas game da tafiyar Bola Tinubu a North West. Kuma za ka ga cewa su ɗin nan fa kusan ba zaɓarsa suka yi ba, ɓangaren su ba su zaɓi APC ba. Aka ɗau ministan nan aka bashi, yana sanata, aka ɗauki minista aka bashi. Kaga kenan akwai baƙin cikin dan me za a yi wa mutanen arewa wannan aiki, kuma mutanen da mu muka bashi ƙuri'a fiye da kowa North West. Kaga kenan ba hujja bace a ce kamar su Masari suna cewa wai dan mai kamfanin darakta ne, ba hujja bace. Hujjar dai ita ce hujja ta baƙin ciki irin na Bahaushe. Ko muna kira gwamnan Katsina, wannan ba al'ada ka bace, domin ana zargin cewa kai ma ka shiga wannan. Kusan yadda ake ganin ka babba mai mutunci, ya kamata ku je ku yi wa Bola Tinubu magana a komowa da kamfanin nan aikinsa ya ci gaba. Saboda wannan ministan ayyuka mutum ne wanda baya kishin arewa, kuma dama su ba sa ƙauna arewa. Ba don wani abu ba, saboda suna ganin ba ɓangaren su za a aiki ba. Duk hanyoyin da aka ba a ɓangaren su yanzu suna nan suna ci gaba da aiki, saboda su suna da haɗin kai, mu kuma muna da ganin ƙyashi. Kuma yanzu misali idan an yi hanyar nan, ai ba mutum ɗaya ne zai bi ba, ba ɗan PDP ne zai bi kawai ba, ba ɗan APC ne zai bi kawai ba. Duk wannan ike da tafiya daga nan zuwa waɗannan local government da aka lissafa, ta huce har Nijar, ta je Sokoto, ta je Zamfara, ai za ka ga cewa mutane ne na kowanne irin ɓangare za su iya bi. Don haka kaga amfanin jihar Katsina ne. Mutane suna cikin ƙangin wahala na rashin hanya, ba inda suke fitowa da amfanin gonarsu, kuma ga amfanin gona a area. Amma a wayi gari wannan minista na ayyuka ya nuna mana ƙabilanci. To dama so yake yi North West kar ta zaɓi Bola Tinubu 2027, domin yana kashe mana ƙuri'a ne. Kuma dama ba ɗan jama'iyya ba ne asalinsa, ɗan PDP ne.
Ya amma ya koma APC.
Ko da ya koma APC, ai ba a canza tuwo suna. Yanzu ni idan ka kira ni, ban taɓa yin PDP ba. Dole ka ce na yi NNPP, na yi NNPP, subhanallah, na yi ANPP, daga ita kuma na zo na yi CPC. A CPC ko muka haɗa maja muka haifi APC. Kaga dole ka faɗi tarihi na haka. To don haka kowa dole ka faɗi tarihinsa. Shi kansa Bola Tinubu ai yayi ACN, daga ACN ne ya komo muka yi haɗin gwiwa tare da shi.
Ka manta AD ma da yayi.
Eh, to ga AD, ga ACN, kaga shi ma duka gaba ɗaya daga wannan ya koma wannan. To amma 2027 wannan ministan ina so i jawo mana matsala a North West, domin hanyar ta North West ce fa, ba ta Katsina kawai ba. To amma saboda ba a ɓangaren sa take ba, ya dakatar da aikin da wasu wanda ake zargin bara gurbi a jihar Katsina. Sarkin Katsina ba ga munna da irin gayi ba akan hanyar nan. Mutane na local government ɗin nan haka suka fito suna munna. An fara aiki wata 3, amma gashi wannan ministan na ayyuka ya je ya tsaye da aiki. To muna kiran mai girma Ahmad Bola Tinubu da masu bashi shawara, Lalle ne a koma da kamfanin nan aiki, domin ba gaza ba. Yau da kamfanin ya fara aiki ya gaza, idan an karɓa aikin babu laifi.
Amma mai ɗaki fa, kwamanda, an ce shi ne isan inda ke yin yoyo.
Ina tabbatar maka cewa wallahi wannan ɗakin baya yiwu.
Ta yiwu misali su a matsayinsu na hukumomi sun bincika sun gano akwai watakila wata matsala da idan aka ban masa aikin yana yi za a iya cin karo da ita.
Wallahi babu matsala illa ganin ƙyashi irin na waɗanda ake zargin kamar su Masari, saboda kusancinsa. Ni ban sani ba ko kuma Masari ba ta daga cikin local government ɗin da ta shafa. Wannan ina ganin shi yasa yi wannan bakin cikin, saboda bata bi ta local government ɗinsa ba.
Wato ba jihar sa ba ta
Ko da jiharsa ce, to yanzu gashi saboda rashin kishi ana zargin sa da haɗa baki tare da wannan ministan na ayyuka. Ana zargin sa saboda ba dan wani abu baya son ci gaban Katsinan, kuma abu ɗaya ne, shine maganar siyasa. Ko maganar siyasa, ko shi ai yayi PDP. Ɗaya ɗai wannan ike cikin jama'iyyar APC wannan galibi ba su yi PDP ba. Duk yawancinsu sun yi PDP. To amma saboda shi wannan ike darakta a kamfanin mutumin Katsina ne, kuma ɗan PDP ne. Mu da muke so mu dadada mu bashi aikin domin ya komo APC kafin 2027, shikenan North West mu ɗinke, Bola Tinubu a sake zazzaga masa ƙuri'a. Amma yau ga shiga abin da imana ministan nan, saboda aiki ba na ɓangaren sa bane, yau duk sauran kamfanonin yanzu suna nan suna ci gaba da aiki, kuma wannan kamfanin shi aka ba babban aiki fiye da kowanne, shi yake da kaso fiye da kowanne kamfani saboda ingancinsa, saboda aiki ba dare ba rana da yake, kuma ina da kayan aiki ba tare da sai ya je yayo aro ba. Amma abin mamaki, saboda ba kamfanin kudu ba ne, shi yasa yake kawo mana cikas mu 'yan arewa, wannan minista, don ya kawo mana watan rarrabuwar kawuna. Sannan aka samu wasu marasa kishin arewan da kishin Katsina suka shiga magana. To muna kira ga mai girma Ahmad Bola Tinubu a komowa da talakawa wannan aiki, kamfanin nan ci gaba da aiki domin mu fito da ƙuri'unmu daga North West. Wannan aikin ya shafi North West gaba ɗaya. Ahmad Bola Tinubu, kuma muna kira ga mai girma Kashin Shatima mataimaki, lalle ku sa baki a koma da kamfanin nan aikinsa, saboda ba dan wani abu ba, mu karuwa muke so. Duk ɗan jama'iyya ma gaba ɗaya so muke yi ma gaba ɗaya jama'in masu narke su komo APC ta zama one party system. Abin da muke a yi a Najeriya, abin da muke buƙata kenan. Ai kyautatawa ko kuma muhimmancin abu shi yake kawowa ɗan adam har ya gamsu da cewa ga abin da ake yi, ga abin da za a yi, wannan daidai ne. Wannan kamfani, muna kira da hukumomi na Najeriya, wajibi ne ku faɗa Ahmad Bola Tinubu, ba su shawara irin su Nuhu Ribadu da sauransu, lalle ku ba mai girma Ahmad Bola Tinubu, shugaban ƙasar Najeriya, shawara a komo da aikin nan. Saboda dan mutum ɗaya ina darakta dan ɗan PDP ne sai a ki ba da aiki, shikenan a lalata mana ƙuri'an nan wajen. Sarkin Katsina ya sa albarka a aikin nan, shikenan yanzu sai ku mai da Sarkin Katsina watan ba shi da kima, ba shi da mutunci. Ku zo ku ce wai an yi cancel aikin nan, kuma babu hujja, babu hujjar da aka yi cancel ɗin wannan kamfani.
Ka sani ko babban kamfani za a ba wanda
Ai babban kamfani ne shi ma wannan. Kawai munakisa ce irin ta ɗan kudu da suka saba mana, sannan a haɗa baki da 'yan arewa marasa kishi a zo a ringa cutar da mu. Saboda wannan aiki yanzu idan ka je ka ga mutane halin da suke ciki a hanyar, abin yayi yawa. Kuma hanyar idan an yi ta, ba yanda za a yi 'yan kidnappers su zo su ringa tsara hanya, saboda hanya ce a miƙe. Amma yanzu za ka ga kwana-kwana suna zuwa suna ɗaukan mutane daban-daban, saboda hanyar ba ta da kyau. Kwata-kwata hanyar ba ta da kyau. Kai in ka je da mota sai ka kusa sauka kai fitsari, amma mota ka tashi ka bi ta, saboda hanyar ba ta da kyau. Da haka yan kidnappers sun samu dama, kullun ji da mutane suke yi akan hanyar. Kaga kenan idan an ce za a yi maganin yan kidnappers ba a yi wannan hanyar ba, to dama magana ce ta yaudara, ba za a iya amfani, ba za a iya maganin yan kidnappers ba. Domin waɗannan masu sata mutanen, idan hanyar tana da kyau, babu inda za su tsai da mota ballantana su kama mutane. To yanzu in gaya ma gaskiya, Ko gurgu ne.